A labaran za ku ji cewa Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya buƙaci a samar da haɗin kai tsakanin Najeriya da ƙasar Ghana. A kuma labaran za ku ji cewa dab ake da fara karɓar Naira 77,000 a matsayin alawus-alawus ɗin masu yi wa ƙasa hidima. Da ƙetare a labaran kuma za ku ji cewa katafaren kamfanin Meta na Amurka da ya mallaki Facebook ya sanar da cewa zai cire manhajar da ke binciken gaskiya daga ayyukansa. Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokacin. Sunana Sadiqat Aisha Umar Mai Malari ɗauke da cikakkun labaran duniyar daga nan sashen Hausa na TCR. Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya buƙaci da a samar da haɗin kai tare da kyakkyawar alaƙa tsakanin Najeriya da Ghana domin magance matsalar rashin tsaro, talauci, rashin aikin yi da tashe-tashen hankula a ƙasashen. Tinubu ya yi wannan kiran ne a lokacin da yake jawabi ranar Talata a wajen rantsar da sabon shugaban ƙasar Ghana John Mahama da aka gudanar a birnin Accra da ya kasance baƙo na musamman a taron. Gwamnan jihar Borno Babagana Umara Zulum ya amince da sauya sunan Jami'ar Jihar Borno zuwa Jami'ar Kashim Ibrahim domin girmama tsohon gwamnan Arewa na farko, wato Kashim Ibrahim. Wannan matsayin na zuwa ne bayan taron Majalisar Zartarwa na farko a shekarar 2025 wanda aka gudanar a gidan gwamnatin jihar. A wani labarin kuma, gwamnatin tarayya ta ƙara ƙaimi wajen sa ido a manyan filayen jiragen ƙasar nan domin hana yaɗuwar cutar HMPV da ta samo asali daga ƙasar China. Manema labarai sun rawaito cewa ministan lafiya na ƙasar nan Muhammad Ali Pate ya umarci ma'aikatan lafiya da ke filayen jirage su fara gwada fasinjojin da ke shigowa ƙasar nan domin gano ko suna ɗauke da cutar, inda tuni aka fara gwajin a filin jirgin sama na Murtala Muhammad da ke Legas da Nnamdi Azikiwe da ke babban birnin tarayya Abuja. Cutar ta HMPV, wanda ta fara ɓulla a ƙasar Sin wato China, yanzu ta fara yaɗuwa a India da Malaysia da Kazakhstan, sannan akalla mutane 5,000 ne ake tunanin cutar ta kwantar a Birtaniya. A nan kuma shugaban hukumar kula da masu yi wa ƙasa hidima wato NYSC, Brigadier Janar Yusha'u Ahmad, ya tabbatar da cewa nan gaba kaɗan masu yi wa ƙasa hidima za su fara karɓar mafi ƙarancin albashi na Naira 77,000 a matsayin alawus ɗinsu na wata-wata. Shugaban ya bayyana haka ne yayin wani bikin ƙaddamar da motar jigilar ma'aikata da kamfanin inshora na Capital Express ya baiwa hukumar domin sauƙaƙa musu zirga-zirga. Daga ƙetare, katafaren kamfanin Meta na Amurka da ya mallaki Facebook ya sanar da cewa zai cire manhajar da ke binciken gaskiya daga ayyukansa tare da maye gurbinta da tsarin da ake kira Community Note, irin na shafin X wanda a da aka fi sani da Twitter. Za a fara aiwatar da sauye-sauyen a Amurka kuma za su shafi Facebook da Instagram da kuma Threads. Matakin na zuwa ne yayin da ya rage kwanaki ƙalilan zaɓaɓɓen shugaban ƙasa Donald Trump ya sha rantsuwar kama aiki. Za ku iya bibiyan mu a shafukanmu na sada zumunta Facebook, YouTube, TikTok da kuma shafinmu na Instagram domin samun rahotanni, shirye-shirye da kuma labaranmu da zarar an ɗaura. Bisalam.